بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صوتي yana hita. Amma ba'ad, in an sabke ƙasa. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda ya daidai da daren 25 ko 26. Ko ba ku bibiya watannin musulunci, ko ba a kai haka nan ba? 26. 26 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yayi daidai da 11 ga watan goma miladiya shekara 2023 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 10 a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Kitabul Akhdari, wanda mun ɗauki aƙalla sati 5 zuwa 6 ba a samu an gabatar da wannan karatun ba sakamakon wasu uzurruka da suka gitta. Amma yanzu alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara za mu ci gaba da wannan karatun kahin kuma wani abin da zai sake dakatar da karatun ya zo. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Idan ban mance ba, za mu tashi bisa kan ma za ya jibu alaihi ghairu ma taqaddama ko? To kenan za mu iya komowa daga nan tambaya ta biyu inda malam mai Akhdari yake cewa ka ayyi shay'in yuslihu bihi farda ainihi, kamar da wani abu ne ya kamata a ce mutum baligi ya sani ko ya nema wanda zai taimaka mishi don ya gyara abin da ya zama wajibi gare shi. Da abin da yake wajibi ne kan mutum, to ya kamata a ce mutum ya nema ya san wannan abin a matsayin shi na baligi wanda Allah subhanahu wata'ala zai tambaye shi dangane da wannan abubuwan. Malam mai Akhdari sai yake cewa ka ahkamus sala, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa tahara da tsarki, wa siyam da azumi. Sai malam ya fara da sallah sabida ita ce abu mahi girma cikin addinin musulunci bayan la ilaha illallah. Mun fahimta yan uwa, wanda sallan nan mun sha bayanin ta, mun yi muhadara ina ji aƙalla guda 4 zuwa 5 wanda yake bayanin siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wasu gaɓoɓi daga ciki ma mun samu mun yi su a aikace, ko in ce abubuwa da yawa.
Wanda kamar yadda kullum muke gayi, sallah ita ce ke bambance tsakanin kahuri da musulmi. Amma wace irin sallah? Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zaka iya samun mutum ya shekara 60 yana sallah, amma bai taɓa yin sallah ba. Mutum zai shekara 60 yana sallah amma bai taɓa yi ba. Ai mun taɓa kawo kissa Ibn Umar in ba namance ba, ko Ibn Mas'ud, wanda cikin su wani ya ga wani lattijo yana sallah cikin masallaci, ya kasa haƙuri ya magije shi, ya ce wai baba shekara ka nawa kana sallah? Ya ce shekara 40. Ya ce to na rance da Allah da ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaskiya baba baka taɓa yin sallah ba. Ca annan Muhammad sallam ya ce watakila mutum bai cika ruku'i ba ne ko bai cika sujada ba, ya ce watakila ma bai cika su duka ba. To wannan abun in ka bar ruku'i a cikin sallah, a cikin raka'a in ka bar ruku'i ko ka bar sujada ko baka yi su yadda annan Muhammad sallam ya karantar ba, wannan raka'a ta lalace. To cikin sallah in aka rage raka'a guda akwai sallah? Babu ita. Shi yasa mutane su san wa suke bi sallah. Ba kowane sakare ba kawai daga ya shiga gaba za ka miƙa kai dai a yi sallah baka da matsala. Wanda ku yi haƙuri yana ɗaya daga cikin jarabawa kuma yanzu da ta samu wannan masallacin da muke karatu ciki. Ka sai ita gaskiya in ta zo a yi bayaninta, ko da dai daga wannan sata a ce malam ku tattare kayan ku karatun nan mun gode, ba matsala ba ne ba. Ƙwarai da gaske mahi yawanci masu sallah nan na san sun lura da wannan. Wallahi azim cikin wanda za a sa gaba wani bi akwai wanda Fatiha ma bai iya ba, wallahi kakka tanka ruku'in shi ko sujada shi ka gani. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Wajibi ne ga shi wanda ya gina masallacin ko ga wanda ke kula da masallacin su yi tsaye su ga ka amanar da aka ba su, wai ana cika ta daidai ko ba a yi. In ba haka nan ba wallahi haƙƙi na farko yana komawa kansu. Iyaka abu guda ne daga ka leƙo ko da an kabarta sallah kaga wanda yake sallah ya fara ruku'i bai, sai ka hita ka tahiyyarka kawai. Ni nan na sha bin sallai saboda ina tsoron in hita wasu su bi ni, shi yasa ban hita. Amma ba daidai ba ne ba, kamata yi ni ma in hita, to sai da in na koma gida sai in sake wata sallah a zamna lahiya. Amma wallahi wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya bi irin wannan sallah ya sani bai da sallah. Wajibi ne musulmi hankalinsu ya dawo gare su, su gane sallan na abu ce wadda take mai girma ba abun wasa ba. Sai ka ji mutum yana cewa ni ban da matsala kowa bi sallah nake. Aha, ai ko kai ke cikin matsala. Dan mi ba kowa kake ba ajiyar kuɗin ka ba? Dan mi ba kowa ka yarda ya shiga gidanka ba? Dan mi in ka kwanta rashin lahiya ba kowane magani kake sha ba? Sai sallah ita da ba ta da kima wurin ka kowa kake bi. Ya kamata mu gaya ma juna gaskiya, wannan ba daidai ba ne ba. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa abu na farko da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ma bawa hisabi ranar tashin kiyama shine sallah. In sallar ta yi kyau to shikenan, in kuma ta lalace komi ya lalace. Balle sallar nan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi iyakar ƙoƙarin shi kan ya bayyana ma mutane sallah, kai ƙarshe har ya hawo munbari yayi sallah. Bayan ya kammala sallar shi ya ce ma al'umma to kowa ya saurara. Yace inna ma sana'atu hadha, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na hau munbari ne na yi sallah. Mi ya ce? Lita'atammu bi, dan kawai ku yi koyi da ni. Yace wali ta'lamu salati, kuma dan ku san, wali ta'allamu salati, dan ku san kuma ya ne ni annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nike sallah. Ƙarshe ma sai ya ce kai sallu kama ra'aytumuni usalli, isalla irin yadda kaga ina yi. Sahabi ne Khallad bin Rafid ya zo yayi sallah cikin masallacin da ya kowane masallaci a duniya. A ya zo cikin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Madina. Bayan yayi sallah ya sallame, sai ya zo ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mai sallama.
Bayan ya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi ya amsa mai, sai annabi ya ce mishi irji fa salli, ko ma kai sallah, fa innaka lam tusalli, dan kai baka taba yin sallah ba. To in sahabi da wahayi ke saukawa gare su, kai kana da wani uzuri da zaka cewa ka san mala abubuwa ne sun yawa, in kai to kasuwa ko wani aiki, balle in ka shiga galas kanka caji yake yi, sai ma kamance duka ba uzuri ba ne wallahi. Kawai malam ka bi shirya annan Muhammad sallam shine zaman ka lahiya. In dai wancan yayi sallah sahabi a ce mai bai taba yi ba, to me kake tsammani ni ko kai? A mun fahimta yan uwa. To bayanin sallah dai abu ne wanda yake mai muhimmanci, kuma abu ne wanda yake mai girma, wanda mun sha bayanin shi, wanda kuma haƙƙi ne kan duk wani magidanci ya kula da ɗiyan shi ya suke sallah, ya kula da matan shi ya suke yin sallah. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malumai suka ce ƙarara inda annan Muhammad sallam ya yi umarni a bugi yaro kan sallah ne, cewa ya ku umarci yaranku da sallah tun suna ƙanana, ya ce daga sun kai shekara 10 ba su ku ba su kashi. Annabin da ke da tausayi da rahama ya ce a ba da kashi, ka sa abin ba na wasa ba ne ba. Wanda kuma za ka samu magidanci ya taho masallaci bai bincika yaɗiyan shi sun taho ko ba su taho ba, ya suke sallah, in ya koma gida bai bincikawa ita ta yi sallah ko su sun yi sallah ko ba su yi ba. In an ce sallah, malumai suka ce wai hatta sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar rana, sallar gawa, duk suna sallar roƙon ruwa, duk suna cikin salloli wanda ya kamata a ce musulmi ya iya. Mun fahimta? Balle ita kisfewar rana ba za ka iya kai rayuwa haka mutu baka ga wannan abun ba. Amma roƙon ruwa ma za ka iya rayuwa haka baka ma sanya ake yin wannan ba. Amma sallar gawa abu ne wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya iya. Ya ake sallar gawa? In ai kabbara farko, kabbara ta biyu, kabbara ta uku, kabbara ta huɗu, har kabbara ta biyar ana yi ko malam? A daga huɗu ake tsayawa, ba a biyar ko shida ko bakwai. A to ku koma ku binciki littattafan da kuka karanta. Kwarai da gaske. Ina ji nan ciki ma ba a rasawa ko? Yawwa. A? Daga huɗu ake yin sallama ko? To, ya kamata dai mu je mu koya. Kuma ya kamata kahin ka kwanta kwana, ka rubuta takarda ka ce in na mutu Malam Ahmad Liman na masallacin ɗan feti ya muni sallar gawa, ko kuma ka ce ladan ya muni, ya rage naka, ko liman ko ladan ka zaɓi guda. Ba lallai sai liman ko ladan ba, a'a, ka nemi mutumin da ka amintu da shi ka rubuta ya ma. In ba shi ka ce in Malam Ahmad baya na a sa ladan, in ladan baya na a sa Malam Rabu, in Malam Rabu baya na a sa Dogo, ka yi ta zana mutane wanda ka kai ka aminta da su. Amma in ba haka nan ba za a je gawarka a damƙa ta hannun wani ɗan wiwi yayin yadda ya ga dama da ita. Wal annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce kar ɗayan ku ya yarda ya kwanta ya mutu ba tare da ya rubuta wasiya ba. Annabi bai kwanci bai. Amma mu yanzu duk ba mu yin wannan, shi yasa sai kaga ka mutu ka bar rikici da yawa, wanda kuma asali kai ne ya kamata ka warware, ba ka warware ba ka tai ka bar abun a dunkule. Shi yasa sai ka ce to in na mutu wane ya muni sallar gawa, wane da wane su muni wankan gawa, wane da wane su sa gawa ta cikin kabari, in su wane ba su na a sa su wane, in su wane ba su na a sa su wane. Kakkaje a ba wani laya cike da ƙugu ya zunda maka cikin rami yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ka taba tsayawa kai tunani wani yanzu ina mutuwa za a mun sallar gawa, wa za mun wankan gawa? Ba su da muhimmanci ko? Ba su da muhimmanci. Ta shikenan.
Na kira ga sa gawa ya kwaɗi da mutum za ke wuce.
Eh,
Ya yi wannan.
akwai ai duk mutanen ba su wasiya, shi yasa. Amma gawa ana zawwa sai an ce to mai gawar yayi wasiya ne.
In mai gawa ya yi wasiya ga wanda zai mai sallah, ko gawa miliyan ke da kwai tashi a hidda ta waje wannan ya yi mata sallah. Shi kuma wancan wanda ya ce mai sallah bai da dama ya ce a'a wane shiga ka yi sallah, sai da lalura. Kamar amana ce ya damƙa a hannunka, to kaka kuskura kuma ka ci wannan amana. Mun fahimta? To kaga in baka taɓa tunani ba yanzu sai ka yi tunani, to wai in na mutu ka aje a ba wasu ƴan damba su kai ni ko ƙwarai da gaske duka yana iya kasancewa. Balle akwai mutane wanda kawai su dai aje a kai gawa a dawo ba wani abu ba ne ba. To ka lura da wannan. To wanda ya kowa annan Muhammad sallam zaka ga magabata suna yin wasiya. Ka komo nan kulka su malam Jafar su malam Albani duk sun yi wannan wasiyar da kake gani. A'a to kai sa kare ne ka yarda ka mutu kawai haka nan a miƙa musu gawar ka ta yadda suka ga dama. Amma sai ka ce to da ɗana wane wane na ga sun iya wankan gawa, in na mutu su yi mini wankan gawa, kan wanda ya mini wankan gawa in ba ɗiyana ba. Duk abin da suka gano na aibu sai dai su ma da Allah ya hema. Haka nan ne. Amma in wani kai ashe wani nan kuna kallon mutanen kirki, inna lillahi, ai gawar shi sai da muka liƙe hanci, bugawa kawai take ta yi, da an kukumbure shi ma tun kai a tsaya cikin rami. Ka gani wannan kuma ba daidai ba ne ba. Haka sallar gawa wanda ɗanka zai iya tsayawa ya ɓata lokaci yana ma addu'a, saɓanin wani. Duk da yanzu sallar gawa biya ake, wankan gawan biya ake yi, abin duka yanzu ba su da wani wahala, in ba ku iya ba sai ku biya a muku. Haka na ake yi ƙwarai da gaske. Akwai wanda su aikinsu kawai kuma nan su sun rubuta ba nan za su ci abinci. Wai wani mai sayar da linkawani ya ce ma Malam Abdullahi Gadon Kaya, to ni malam sayar da linkawani nake, ya halitta in yi adda Allah kawo kasuwa. Sai malam ya ce wa tsahara da tsarki. Tsarkin farko shine tsarkin zuciya. A same ka musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa i'budullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku kuskura ku yi mai shirka. To babban tsarki shine a same ka kana da tsarkin zuciya. Duk wanda bai da tsarkin zuciya to ko yana da sauran tsarkin na banza ne da na wohi. Kama ana biya makafiri fiqh ne, akwai wani galmi cikin karatun. Yanzu wani arne ka ɗauko shi daga can wata ƙasa kana Awal majibu alal mukallafi, farkon abin da wajaba akan baligi, sai ka'ida ce to wai malam in ka'ida mai ta ni ka sallame ni. Shi dan bai gane me kake nihi ba, bai san ma me kake, ko da yaranka ne kake magana, da yaran da yake ji ne, saboda shi abin bai rataya kan shi ba, kai ne ma ka damu da wata abu sallah. To babban tsarki shine tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya, a same ka kana da zuciya mai kyau. Wace irin zuciya ce zuciya mai kyau? Shine zuciyar da ba ta haɗa Allah da wani. Zuciyar da in ta samu matsala ba ta kai kuka wurin kowa sai wurin Allah. Zuciyar da in ta samu matsala, abu na farko da yake zo mata cikin kanta shine ina da Allah. Yanzu wani yana wulaƙanta ka nan garin, bari in kira kwamsar, shi kwamsar ya sani, nan garin bari in kira sarki, nan garin bari in kira Alhaji, nan garin bari in kira kaza. Kaga abu na farko ai hidda Allah cikin kai. Amma matsala yana samun ka, abu na farko ka ce mi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana iya kiran shi ba same ba. Yaya kai babanka ne kwamsar police sai suna tsara hanya ka zage su, sai ka kira baban naka baka same shi ba, ya ai ka ca suka hanya samu ko. Amma da ka tuna to harko akwai Allah fa, sai ya kawo ma mahita. Mun fahimta yan uwa? To kenan mu kiyaye shirka da Allah subhanahu wataala, wadda shirka akwai shirka karama akwai shirka babba, dukkan su ba su da kyau. Amma wadda ta yi haɗari ita ce wurin zuwa bokaye, wurin 'yan bori, wurin malaman tsubo. Kaga mutum yana ɗaukar wasu layu ga ƙugu, kaga mutum yana wai ga maganin tauri. Haba malam, akwai wani maganin tauri ne? Asiri gaskiya ne, amma inda abu ne mai kyau da annan Muhammad sallam ya yi bayanin shi, wai ga saɓani. A'a, To kai malam saɓani, in mi haɗa ka da saɓani kai mutanen kiri? Kai da kake son ka haɗu da mutane amma an ce za ku rinƙa saɓawa da su, duka wannan ba daidai ba ne. Wai karya tambaya. Duk ban san wannan wasu abubuwa ne wanda suke na shirka, amma mutane ba su ma san haɗarin da ke da kwai cikin su ba. Me ya karya tambaya? Bokanci ne. Duk wanda ke ɗauke da ɗaya daga cikin wannan nau'ika asirin ko, wallahi in ya mutu irin wutar da Fir'auna zai shiga can zai shiga. In dai ya mutu kan wannan shirkai, duk sallar da yayi wallahi ta banza ce. Duk sallar da zai shi da fasto duk guda. Fasto in ya mutu ina zaya? Wuta zaya. Ko baka yarda ba? A to. Ai malam, duk wani kirista da kake kallon yana yawo, wallahi in ya mutu kan kiristancin shi wuta zaya. Wallahi kowane ne. Kuma duk mutumin da ya mutu yana bibiyar boka ya wuta zaya. Duk mutumin da ya mutu yana bibiyar malaman tsubba wuta zaya. Zaka ga duk matsayin da yake da a rayuwa cikin matsala yake. Zaka ga duk kuɗin da yake da a rayuwa cikin matsala yake, saboda asali ya ɗauki wa'ansu ne ya sa su gaba maimakon ya sa Allah gaba. Wanda kullum ina gaya mutane, sai kaga mutum ya zo na mala a sa mu cikin adda, wallahi an shiga gaba na, sai in ce Allah ka maido baya, shi yasa wasu suka shiga gaba. Kwarai da gaske. To malam, kai da ka sa Allah gaba akwai wanda zai ture Allah ya shigo gaba? To amma in ka maido shi baya fa, sai kowa ya shiga gaba. To amma ka sa Allah gaba ka gani. Haka annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wallahi duk wanda kaga an shiga gaban shi ya sa Allah baya ne. Amma in dai ka sa Allah gaba, kai shikenan, ai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. To babban tsarki shine tsarkin zuciya. A same ka kai musulmi ne mai imani, mai haƙiƙanin dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Ka abu ya faru ka ce kai a inda na sani na yi kaza, wannan kalmar kuskure ne. Ko kuma a ce kawai tsotsai ne, kawai katari ne. Wannan su ma ina ji ami bayanin su can baya ko. Sai mala ya ce wasiyam da azumi, wanda cikin ibadu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wata ibada da bawa zai yi tashi ce, sai Allah ya ce banda azumi. Allah ya ce azumi na wani ni nike saka ma mutum lada azumi ba tare da na auna ba. Amma wani azumi? Azumin da aka yi da Allah. Azumin yini guda yana karkatar da mutum daga wutar jahannama tsawon shekaru 70 ko zamani 70 ko 70,000 makamanta haka, in ba naman ce hadisin ba. Azumi na yini guda yana nesantar da kai daga wuta zuwa aljanna in kayi dan Allah. Kai ayi azumin nan yau babu daɗi, la hawla, ba ka shi ranar da ake yi, kai yau mun wahala, lalle ko wahala tunda ba ku yi da Allah ba. Haba malam, je yankin Makka Madina ana azumi ka ga ranar da ake yi. Kahin ka kai can zo na agada sa'alit, ka ji irin ranar da ake kana nan Maraɗi, kai ta cikin wahala kuke. To Allah subhanahu wataala ya kama muna. Lallai ya kamata mu gane azumin nan ibada ne. To amma duka wannan sai mutum ya samu wancan tsarkin na zuciya, shine bai hada Allah da wani. Allah subhanahu wataala yana haƙura kan kowane laifi in an mishi, amma ban da shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya ce to kuma ni da shi har abada. Duk rahamar da kuka ji Allah yana ya ce to shi ba shi ba ita, ya yanke ta. Shi yasa kakka yarda wata matsala rayuwarka ta saka shiga bibiyar bokaye ko malaman tsubbu. Ba ga yara wani ƙazami ya ta baka wahala cikin rayuwa. Ka je ƙasashen duniya ka yi karatu kana da mulika, amma ya ce Alhaji abin nan babu kyau. Kai su ba ai dan ma kana da ada uwaye, amma tsohuwa tana nan da ko eh kullum ma sai na jorin ta haba. Shi yasa yayi ta ma wasu kame kame da ƙaryace ƙaryace na banza da nuhi. Amma wallahi in dai ka mai da al'amarinka ga Allah, zaka rayuwa rayuwa mai daɗi. Duk wanda ya ce ma ƙala, ka mai da mai raddi daidai ina abin da ya ma, wallahi bai isa ya ma komi ba. Kowane ne shi, kowane ne shi kam, ba abin da zai samun ka. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kaga ya same ka, to da abin ba yadda za a ya kauce ma wannan abin. Yace kuma duk abin da kaga bai same ka ba kuma har abada baya da za a iya same ka.
Amma ga wanda ya maida al'amarin shi ga Allah. Mun fahimta yan uwa, wanda shi ma nan da muka zo cikin bayanin kaddara ai mun yi shi. Sai malam mai Akhdari yake cewa summa ma za yajibu alaihi ghairu ma taqaddama. To wai menene yanzu ya zamana wajibi ga mutum wanda yake baligi ya sani bayan wannan abubuwa, bayan bai shirka da Allah, ya iya sallah, ya iya wankan janaba, ya iya arwalla, ya iya azumi, ya yi duk wani abu, to wai menene kuma yanzu ya kamata a ce mutum ya sani? Sai malam mai Akhdari yake cewa wai jibu alaihi, ya zama wajibi ga dukkan mutumin da yake shi baligi ne, an yuhafiza ala hududillah, ya kiyaye dokokin Allah, wa yaqifu inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahayi ko ya hanu da abin da aka hane shi, wa ya tubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yasqata alaihi, tun kamun Allah ya hushi da wannan mutumin. Kaga bayan yanzu an ce ma sallah, azumi, zakka, sai aka ce to ya zama wajibi gare ka ka kiyaye dokokin Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fa inna li kulli malakin hima. Dukkan wani mai mulki, dukkan wani wanda yake wani ne yana da iyaka, yana da frontier nashi wanda ba ya so a shigo wannan wurin. Sai ya ce amma na Allah subhanahu wa ta'ala maharimu shine abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Kaka kuskura ka fada ciki. Shi yasa ka ji wani wurare sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tilka hududillah, wannan su ne dokokin Allah ko wa man yata'adda hududuhu ko wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah ce kaga duk wanda ya ƙetar wannan dokokin, mun ce ka aje wurin bokaye saboda ya samu matsala ya tahi. Allah ya ce to kai ya ɗauka ya ma wani, ya makan shi ne fa. Mun ce ka ayi kaza yayi, Allah ya ce a'a kanka ne ka yi ma. Shi yasa annan Muhammad sallam sai yake cewa to wa ma amartukum anhu ko fa'atu minhu mastada'atum, duk abin da nace ku zo to ku zo ma wannan abin iyakan gulgudu. Sai ya ce kuma wa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, duk abin da na hane ku da shi ku ƙaurace mishi, ku rabu da wannan abu. To kaga duk abin da kaji an ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta, to kaka kuskura ka fada cikin wannan abu. Mun fahimta yan uwa, wanda kuma in ka fada haƙiƙa ka san ka zalunci kanka ne ba ka zalunci kowa ba. Sai ya ce wa yaqifu inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi. To na akwai wani abu, an ce ka tsaya inda aka umarce ka. Mun fahimta, ka tsaya inda aka umarce ka, kaka yi mi, kaka wuce, kaka ƙara, kuma kaka ƙi kaiwa, ka tsaya bakin nan. To nan ne kuma ake samun mutane suna shigowa da wasu abubuwa cikin addini. Mun fahimta, duk wanda kaga yana wani shegantaka a addini to ya ƙetare wannan dokaci, ya ƙetare ta. Yanzu ka ɗauki misali zanen suna, sai ka ji mutum ya ce wai matar ba ta da lahiya don haka zanen sunan na sati 2 za a yi. Wallahi sai ka sha kashi in baka tuba ba. Ko mutuwa ta yi sai an yi wannan abin da ake, ko kai ka mutu in dai akwai ragon ko ba ragon sai an yi abin da shari'a ta ce a yi ranar bakwai. Ba wai wai ta kwanta rashin lahiya, wa ya gaya ma nan da sati 2 ta tashi daga rashin lahiya? Koko kun yi magana, kun yi yarjejeniya ne da Allah nan da sati 2 a ɗaga ta tashi. A mun fahimta yan uwa. To kadiba mutane suna shigowa da wasu abubuwa ne cikin addini, hatta zanen suna da ake na masallaci wallahi babu shi. Kai kwanda kai wajen da kai cikin masallacin, ƙwarai da gaske. Tawo dara ta ci gida ko?
Haka nan ne, ai karatu muke, tunda an zo can sai ai bayani. Haka nan ne, har wallahi ba kwanda kai wajen. Wani ya ce kun san me yasa? Ce a'a, ya ce ai shi wajen da ake yi da aka ce babu kyau, ku kuma da karambani wai sai kuka ce a shigo ma ɗakin Allah ai to. Mun fahimta. Duk wani wanda zai kama wani tarkace kan wannan, ka ce wai dan Allah ina ne annan Muhammad sallam an mai aihuwa, ya ce Malam Abubakar kai ne na'ibi na, a gaya ma mutane na samu Fatima ko Zainab ko Ibrahim, a ce musu kuma ina bara addu'a, kuma an jima akwai ɗaure hannu. Babu shi. Kawai mu gaya ma juna gaskiya, can in ka tayi kai kai kai, amma wallahi babu. Babu shi. Wani ya ce kaji wata sabuwa, to ku kuka ce ai karatu ai ko? A? Karatu muke yi. Dama mu ne muka, shikenan, mu ne muka kawo shi. Da na wajen ne. To da aka zo na wajen sai aka ga kai, bari dai a shigo wai ka a tara mutane waje amma a tara su masallaci, su kuma su Malam Ahmad ɗan mai ƙarya gindi. Kai subhanallahi. Wai ka san wannan zanen sunan na masallaci hada goro da dabino ake kawo har a bali ma wani abu ya sa aljihu. Ko ba ai? Kai ma an sha baka ko? A'a. Ana ba da mun sani mana. To kaga wallahi bin ka lahiya, zaman ka lahiya ko ka bi shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yarda kawai zaka bata da kowa kanka ba annabi, haka sahabbai suka yi sai suka zamna lahiya. Sai Allah ya ce ya yarda da su. Amma yanzu mu dukkan muna sai ɗan kaɗan daga cikin walaya sunnan mu ta ƴan tere ce ko ta munahici. Daga kaje na ahalu sunna ne shi cuta ya ce ya ga za a yi, shi yasa ake bayyana sunnan shi wannan wala. Amma inda zai cuta ne mancewa yake shi ahalu sunna ne. A ka san abubuwa akwai sabanin malamai, akwai saba shi tunda na ƴan teren shi ne akwai sabanin malamai. Amma dai inda ya ga zai buguwa sai ya ce a mu ƴan izala ne. Eh, da yawa daga cikin walaya ba da gaske suke sunnan ba. Mahi yawanci da kaga sun bayyana sunnan sai ƴan teren su ne. Haba malam, to kai ba ka gani yanzu ga kaza ga yayi ta kama wasu tarkace tarkace. Shi yasa wani malami da yake son sai ya kare wannan, sai na ce abun sauƙi ke gare shi. Amma annabi aihuwa, annabi yana da diya, Abubakar yana da diya, Umar yana da, Usman yana da, sahabbai suna da. To dan Allah ko a wa'azi kun taba ji an ce to wanga babu yana mun bayanin zanen suna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? To kai kaga to uwa uba mai maulidi ya ce wai shi ma zanen suna yake. To kaji kuma wata sabuwa, shi ma kai abin da ake faɗa babu shi. Shi kuma da shi zai hoke waye wani abin shi. Abubuwa dai ne wanda ga su nan muna ta rayuwa ciki. Wallahi sai mu yi da gaske. Kawai ya zamana in dai ya tabbatar ga annabi ko kawai ka jure. Ba wani wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba, kowane ne shi. Duk wanda ya zo to ai malam dogo ina kallon abin nan an jima ana yi kuma yanzu kai tsaye kun ce ba ai saka ce Allah ga ta malam abin sauƙi ke gare shi. Mu mun jima muna ta neman inda yake a littahi ne ba mu gani ba, amma tunda ka gan shi zo buɗe mu yanzu ma mu ba shi kenan ba. Sai ya ce a'a ai baka gane ba abin da ake yi uwaye da kakanni, sai ka ce to mu musulunci muke, suna a wurin mu ibada ne, shikenan kawai. A lallaba shikenan, a lallaba kai ma Allah sai ya lallaba da kai. Ai shi ya ce ai haka, sai kake kallon na Allah bai dace ba, na wasu ne ya dace. Shi yasa in kun san ba ku shirya irin wannan karatun ba mu bari. Kwarai da gaske, dan da abin da ya kamata in mun zo mu yi bayani, kawai bayani za mu yi, wanda dai ta madadi ta madadi, wanda ba ta madadi ba kuma baya da zai da mu. Eh, sai dai ka ce malam ku tai ku ba mu masallacin mu. Kai, sa Ahmed cuwa-cuwa ce suke, baka ga wani abu ake ba su ba, ba wasa nake yi ba, da Allah ba a badawa. A to kuma har da jimƙen dabino da gora ake yi. A? Gora ɗan ma'arme? Eh. Shi ɗan ma'arme ko coci ana yi ba masallaci ba. Ɗan ma'arme ba wani, shi ɗan ma'arme za a iya ɗan ma'arme ko ina. Asali ma me ake ce ma ɗan ma'arme? Shi ma nan mutanen mu diya sun kuskure. So yake yi sai ce da Allah sarki ina da ɗan ma'arme a bani mota takwas da direbobi saboda ina da jama'a. Wai saka ɗan ma'arme na baka ka amsa, shine ɗan ma'arme.
Siga kawai duka wannan cikon umarni ne ake yi. Shi yasa ka ji kalmomi ne wanda annabi ya ce ba a wasa da su, a ce na baka diyata, bakin da mutum ya ce ya amsa wallahi ta zama matar shi. Shikenan, ko ba sadaki. Ko a yanzu gwada ce ka ba Malam Ahmed ka gani. Ba ai, ba ai sam sam sam. Da ka ce irin cikin wasa mutum ya ce ya saki matar shi, duka ba ai. Daga ka ce Malam Ahmed wannan yarinya na baka ita, bakin da ya ce to nagode nagode Allah saka da alheri, ta zama matar shi, ya amsa. Shikenan can sadaki can in ma sai ta tsuwa za a magana sadakin duka ba matsala ba ne. Shi sadaki ba dole sai da shi ake arme ba, za a iya arme ba a sa sadaki ba kuma ba a gayi nawa ba ne. Sai ma can daga baya a ce kai ni alman nan da muke ba mu yi magana sadaki ba, zo mu yi magana mi za ka ba da, ƙwarai da gaske. Taw. Ba shi yasa kuka ji ba an zo ba da sadaki sai an ce menene ake cewa lakadan ko ajalan ko menene? Eh, wai kuɗi hannu ne aka baka ko ba shi ne? Ashe kun gane arme ba shi ko? To za a iya arme ko da ba a gaisa sadakin ba ne ba. Kwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai mutum ya tsaya inda aka umarce shi. Kaga da goro da dabino duk ba su cikin ɗan ma'arme. Wani kuɗin ɗan ma'arme duka ba ai, ko addu'an nan cikon umarni ne kawai, ana tawassuli ne, ana nema albarka ne. Amma bakin da aka yi wannan na baka na amsa, shikenan an gama kawai, an gama. Da Allah in aka yi haka ba sai ɗiyar ta kusa wata uku gidanta ba, sannan ka kira dangi ka ce a wancan wani na mance ban gaya muku ba, a muta arme yau wata nawa mi ce wallahi. Da Allah ba sun huta ba, kai ma ba ka huta ba. Amma yau ka ce za ka arme ka ga danginka har na cana cewa za su sai sun zo. A abin dangi zumunci wa a yi ta yi, a'a ba laifi ba ne ba. Amma fi sabi shi yasa Allah ji kan malam Gumi ya ce mutane da sun gane, sai kaga in kana da abu kai mai in zaka arme sai su yi mota su taho, ce da zaman su suka alhaɗo kuɗin, suka ce to abu kai dai ba su samu damar zuwa ba, amma ni suka turo suka ce ga wata dai san milka ya haƙuri. Yaya da su zo su duka suka ci da suka musu masauki ka kaza ka kaza ka kaza, har kuɗin mota sai ka musu, ya ba ka hi kallon su da kima ba. A ka aiwa ne na ga ƙoƙari su ne 200 suka aiko mun, amma da su zo su cika ma taro, kai wai ina shayin, wai babu miya nan, wai duka rikice kai kuma. To rishin bin sunna shi ya kai mu haka. Amma ana walima na arme, shi kuma walima na arme asali ana yin shi ne bayan an yi arme. Taw. Shi ma haka nan ne, bayan an yi arme akalla da kwana uku sai kai walima. Ka ɗauki Adabuz Zifaf na Mala Albani ka gani. Baka yarda ba? A cikin muke rayuwa, kuma abin da ya taimaka mu rayuwa cikin kuskuren su ne malamanmu. Don duk da su ake damawa ana sha, su ma kamar sun biya ma al'adun mutane a dai a dai kawai. Amma da sun yi tsaye a rinka canza wasu abubuwa da an samu gyara ƙwarai. Malam Ahmed ko da magana?
In Allah ya kaddara kamar
Eh.
Allah ya kaddara bayan kwana 3 ba kai ba.
Eh.
Har yanzu kana da shekara 10 da aure.
Eh.
Kana ka yi yanzu?
Kana iya kamun mu ko gobe ne. Kwarai da gaske. Ah. To kuma kaga ana walima na almi kuma babu na suna. Kwarai da gaske, ina yake ka taba karantawa ne kana daga kai. To babu shi ma. Ni dai alhamdulillah ɗan leƙe-leƙen da ne sai ma cikin muktasar cewa yi an ƙyamaci ma walima. Ya ce wa yukrahu amaluha walimatan, an ƙyamaci ma a malikiye. Ba cuwa-cuwa bace suke, kuna ba su kuɗin zanen suna za a su ce babu kyau. Muna magana wai kifu inda amri ne karatu ya biyo. Sai magana wancan malam, kana iya mun walima ko gobe babu matsala insha Allah. Sannan ƙwarai da gaske. Sannan kuma in babu hali ba dole ba ne ba. Magabata da yawa sun yi arme babu walima. Mun fahimta.
Sai addu'a bakwai da addu'a bakwai da addu'a 40 da ta 30, babu akwai ta sati. Har ta shekara ko da ta 40 da ta kwana uku.
40 shekara.
Kuma ka lura wannan addu'a in kana so ka gane, ka ba da kuɗi da yayin babanku ya mutu kai sa kul wallahu 700, sai a ce liman ta yi yawa, sai ce ai 200, kun ba shi kuɗi da yawa. Dan Allah addu'an nan da ake wurin mutuwa sai ka ji ana ai kul wallahu 100 kahin kai uku, ya ladifu 713, ya rahamanu 100, wallahi kahin kai 10 ka liman ya ne a karatun ne, sai ka rasa wani karatu ne su kaɗai suka san shi koko. Kan yanzu dan Allah qul huwallahu 100 a
Na taɓa yin wannan tambaya.
kaga kowa ya sa akwai cuwatuwa cikin wannan. To amma kuma kana ga mun sa akwai cuwatuwa, kowa ya yi shiru, kana kallo haka za ai daga an zo gidanku sai ka ce malam 100 kace kuma ni ko uku bin yi ba.
Wai ya ce ake yi a fadarsu, wai ya ce ake yi da aka ce kulla kai sai aka kulla kulla kulla.
Haba malam, ko dai kulu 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 in za a cewa 100 ai da yawa.
Na taɓa wannan tambaya, sai wani ya ce min a abin da ake nufi. Wai wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, su ne aka haɗa.
Sai su ba.
Sai nake so me yasa ake so kowa ya karanta? An ce aka kowa ya karanta. An ce da dan me da aka gama na wani da na wani da wani.
Eh. In wa mutanen ba su kai 100 ba, kuma cikin su in akwai wanda bai iya ba fa. Shi yasa da abin da yake ba addini, yanzu ka lura, yanzu duk wanda aka ma mutuwa musamman lokacin nan da shinkafa ke tsada. Kwarai da gaske, yanzu damuwa biyu yake shiga, wataƙila ma damuwa guda ta yi guda, shine abincin da zai ba mutane a yi mutuwa. Har ma ya mance da wancan ɗan uwan nashi da mutu, yanzu damuwar shi wai mutanen da ke zawa ya za a yi da su. Kaga wani nauyi ne wanda a sunna wallahi musulunci sauƙi gare shi. Kai da aka ma mutuwa ka ɗauki ahkamul jana'iz ka gani, da huwa aka ce a rinƙa yawa ana kawowa gidanka, ba ka dafa ka ba mutane ba. Suka wannan taron babu mai ka ji da iska wai babu mai ciki, ka zuba mana. Wai babu mai ciki. Shi mutane suna ciki yanayi, kai ka zo kana an zuba wa abinci babu mai. Duka wannan abubuwa ne wanda suke ba daidai ba.
Wallahi ba yau ma na da magajin mawata.
Kaga kowa ya duke. Mm.
Wallahi abin da aka yi waje bakin shiga. Da suka ke ci sai suka ce sai an san su mai ciki na yayi.
A to yawwa ƙwarai.
Wallahi hada yayi.
To wa ya sa ku?
Yau ba ta da
Daman duk abin da Allah duk abin da ka dora ma kanka Allah bai dora ma ba, ai dole ka wahala. Ko inna dini isran, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce addini sauƙi gare shi, kuma ba wanda zai riƙe addinin da zahi sai ya gallabe shi. Kai yanzu dan Allah sai ka ce addinin musulunci babu ta sai amun mutuwa kuma a ce sai na ci da mutane, sai ka ji ana ai izala ruwa ce rowa ce a zamna lahiya, ba shikenan ba. Koko amma mutuwa yanzu ka je wurin mutuwa ka ga da mutuwa da biki babu bambanci. Ke da kaga tururuwa na ta sirkile lahiya lau, kai idan ba a kawo ba nan ba nan ruwa wanke hannu, ina tsoron a rinka ba da lemu nan gaba wurin mutuwa ko ma an fara ko. To duka yanzu dai za mu tashi wa kifu inda amrihi kenan cikin karatun namu. Na akwai karatu wanda yake mai yawa wanda wajibi ne kowane musulmi bakin da aka ce mai nan addini ya ce to kai ya kuskura ya wuce. Nan annan Muhammad sallam ya ce to kai ya kuskura ya wuce, shine zaman lahiya gare shi. Mun fahimta yan uwa? To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ai na san yau akwai tambayoyi ai.
Ni dai na da ne
Kenan insha Allah ta'ala za mu iya saurarawa nan sai mu fara amsa tambayoyin insha Allah. Na'am, bismillah.
Malam, tambayar nan kan magana da kai na na suna
Mm. Na'am, na'am.
bai inganta ba, malam, me ya inganta ba?
To, ya ce wai an ce zanen suna a masallaci bai inganta ba, miye ya inganta? Abin da ya inganta a sunna shine an a hida ka sa ma ɗanka sunawa ne, kamar yadda kun ga shi alƙur'ani musulunci kenan. Ga Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin lokacin da aka haihi Maryam. Bai ce an yi walima ba, bai ce an yi kaza ba, mi ta ce?
A ko da ta aihu mi tace? Wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim. Kaga ana aihuwar da abu na harko da zaka yi mishi shine ka sa mai suna, kuma ba rada suna ba ake yi. Kaji ana ka kamo kunnan shi ko kai sati kana rada mai, kai haƙuri in ya girma ka ce ka sunan ka kaza ba shikenan ba. Sai mi? Sai kuma ka roki Allah ya tsare ma shi daga sharrin abubuwan da ya halitta. Wa inni u'izuha bika, Allah ina roƙonka ka tsare mun wannan diyatawa, wa zurriyatiha, Allah hadda zuriyata ka tsare ta daga sharrin shedan. Mi Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah sai ya amsa mata addu'arta. Abu na farko da za ka yi kenan. Sai ranar bakwai. In an ce ranar bakwai ba ana nihin kwana bakwai ba, ranar bakwai. Yanzu yau in aka yi yaro da sahe, misali yau muna wace rana? Ranar Laraba aka yi yaro da sahe, to Laraba ta shigo ɗaya ko alhamishi biyu, juma'a, samdi, Asabar, Lahadi, a biyar, Litinin, talata, to Laraba, to kun gani ku kuka ce takwas ba wani ba. Ranar bakwai ake yin suna. Miye ake ce ma? Shine zaka aske gashin kai na yaron. A aske, in namiji ne a yanka, a yi mishi kaciya, a yanka mai rago biyu. In mace ce a aske gashin kanta, a mata kaciya, a yanka mata rago guda. Ka ji amsar ka? To, sai kai.
Rago na mana mace biyar.
A? Rago guda za a yanka ma mace. Namiji rago biyu.
Biyar.
A inda hali amma. To, kenan yanzu za a kira sallah, wanda kuma insha Allah ta'ala sai zamana daga rana irin ta yau muna nema alfarma. Ba don mun kai amun ba, muna nema alfarma a yi mana da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan tambaya ta ita ce bisa kan wani wanda sharuɗa ne wanda ya kamata mutum ya cika na yau a wajen yin walimar, wani sharaɗi ne ya kamata mutum ya
Na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mahi sharrin abinci shine abincin walima. Dan za a hana wanda ya cancanta ba wanda bai cancanta ba. Yanzu za ka iya walima ka gayyace mu. Ni da in na tafi kana kallo na ka san bani da yunwa. Amma sai ka ga almajirai can suna waso su abinci an ki ba su, an kama malam tare da nama ana malam ga abinci. Kwarai da gaske. Ai haka nan ne ko? To ita kuma walima asali mabukaci ake ba. Ana gayyato wanda ma ya jima bai ci baran nan ya ci. To amma yanzu ya ce kai malam na gayyato su gwamna, abincin su gwamna ba ɗaya ba yake kuma da na su malam. Haka kuma sauran su ma wanda ba su kai su malam ba abincin su daban. Za ka ga wasu suna nan ka ɗauko abincin suna wani ba mu saboda ba su baka kuwar laba ba ka ba su. Saboda wataƙila ma baka gayyato su ba cewa za ka yan zaman fada ne, a bari sai daga ƙarshe a kawo musu. To asali walima ana kallon mabukata, shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce shine mahi sharri abinci. Ga wanda ya cancanta ka bashi sai ka hana mishi, sai ka ba wanda bai cancanta ba. Allah ya datar da mu. Aha. Mala aika ida tambaye ka kai ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dangance da amsoshin da kuka ba mutum mai fuskar suna, kamar wasu ana cewa kamar an yaro ana mishi kiran sallah da kunnen dama ko a tare da kama da wannan ya inganta?
Na'am. Wannan bai inganta ba. Kiran sallah da ake ma yaro, a yi kira sallah da kunnan dama ko a tada da dama ko a tada iqama da hagu, wannan ba su tabbata ba a sunna. Hadisan da suke bayanin wannan ba su inganta ba. Ba wani kiran sallah da ake. Ayar Qur'ani mi tace wa inni sammaituha Maryam wa inni uizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Kawai zaka sa mai suna ne ka roki Allah subhanahu wataala ya tsare mashi.
In mace ce ya tsare ma ita, kamar yadda aka yi ma Maryam, kuma Allah ya amshi adda har ta himi Annabi Isa. Aha.
Da ni tambaya ta kan shirka na lissafi.
Shirka?
Shirka.
Mm.
Eh, wani shekara shekarun ba su wuce. Amma wani ne dai duk kyautata mu.
Mm.
Amma na fita daga fita da zanta da ni.
Mhm.
Na kan shiga haka sai ya ce mai.
Mm.
Sai na karɓar shi ce mai na shi.
To.
Sai da ke shi biya da shi ce mini kada.
Ƙarshe dai.
Ƙarshe da na aji sai ce mini a'a ba karɓar ba da ni.
Zai ma kyauta.
Ba da ni dawo dan Allah ya saka a gare su.
To.
An da kai da kuɗi.
Aha. Mhm.
To ni na wuce bayan wata nawa ne sai ni biyo sai biya ɗin. An kai shi sai same shi ne. Sai mun kyauta irin na abin na na kiri.
Up. Na laya. Yawwa. Ka ji ko?
Shi ne wanda da ke ni kuma da ya fito shi ba ni kawai sai ni ɗan gaba nan ba. To na mishi kara.
Shegen ne kenan. Aha.
Kafin ba shi kunya sai ni karɓa.
Sai ka ce kwanda dai Allah in kuma Allah za ji ya ji shi dai kai ji wancan tsohon.
To shi ne nake tambaya wannan amsar da na yi tun da yadda na je ma kawai ya rashin.
Mm.
Zuciya ta bata aminta ba da wannan abu.
Ka san me ya kamata? Wa'azi za ka mai ka ce baba. Akwai wahala ya tsorare ka. To annan Muhammad sallallahu ya hana a yi ma kowa da'a wurin saba Allah. Mm. Ba ma kowa da'a wurin saba Allah, kowa ne ne shi. Amma kai ka yi mishi da'a an saba ma Allah, sai ka ce baba wannan menene wannan? Ya ce ai yaro wannan in ka ɗarma ta kai da bala'i yayi gabas ka yamma, kuma in ka kalle sai ka ga shi ma cikin bala'i yake. Haka to malam sai kai shiga yi mai wa'azi, ka shiga jami'a ayoyi da hadisai, ce in ji da ɗayan zace shi kenan ba ɗan izalan ne ba shi kenan ba. Annan Muhammad sallam ya ce wanda ya ga abu mara kyau, mara aminkum munkaran falyughayyiruhu bi yadihi. Wallahi duk mai ɗaukar wannan abin har in ya mutu da wannan abin Allah wuta zai shiga kuma bai hitawa har abada. Kaga an ba ku wasu layoyi an ce wai kariya ne ga gida ɓarawo bai shiga, yiwa ma ga lokacin da shi ɓarawo an ce ma ba ma dan ba sai da laya ba ake, ai da na ɓarawo har layoyin siyasa ce yanzu sata ga da ake yi. Aha.
Shi ne wannan ɗa'a ce da nake ba shi ne.
Eh, ka saba ma Allah, ka tuba. Mm.
Ina tambaya. Yanzu kamar ban da lahiya sai na kai likita, sai ka auna ka auna ka akai akai ba shi sai sauƙi bai samu ba.
Mm. Eh.
Akwai likitocin da ke cewa mutum wanga ciwon irin nasu sai an koma da gida.
Na gida ne. Mm.
Yanzu aka mai da gida, to in aka kai ni aka ce min dole sai na shiga waje, dole maganin wannan za a ce a samu sai an tafi wajen gobe ya da kan dai.
Ai daman da kaji, ai daman da kaji likita ya ce ciwon gida ne, to kawai ka ta wurin bokaye ne.
Sai samu lahiya,
Ƙwarai da gaske. In kai Ahlus sunna ne sai ka ce bari ka tai ama ruqiya misali.
sai ka samu sauƙi ya kan dai.
Dan ka samu sauƙi bai halitta ba. In ka tahi ka yi shirka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gane? Baya halitta a yi neman magani ta hanya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Allah bai sa ma bawa waraka shi ba cikin abin da ya haramta mishi. Shi yasa ko su ma kake kana walwadarwa, kakka yarda a tai da kai wurin bokaye. Kakka yarda a tai da kai wurin yan bori. Wa ya gaya ma ka ƙara kwana biyu nan gaba? A? Wallahi na san macen da aka ce sai za ta yi wurin wani boka ɗan gado. Kun ji ana gayan garin da ni ban san waye bokan ba, amma dai boka ne. Da ta tahi, da ta dawo ba ta warken ba, eske ba da ta dawo baran nan ta mutu. Bin ce ba ma ta yi aikin da maganin kan balle a gane an samu lahiya ko ba an samu lahiya ba. Mun fahimta, wallahi kakka yarda a tai da kai wurin bokaye a ce ga wata laya, a ce ga wani magani, ga wani kaza. A'a, kawai kai musulmi ne, ka yarda wannan jarabawa ce, kuma insha Allah in ka roki Allah zai yaye ma. Shikenan kawai ka huta.
Sai ka tai ka nemi magani wanda ya halitta. In aljannu ne a zo a maruƙiya, ka roki Allah ya hema, shikenan kawai. In magani ne wanda yake astoma ce, ka zo ka yi ta tambayan magani, ka yi ta yawan sadaka, ka yi ta sadaka da ruwa, ka hana idan ka kwana, ka yi ta roƙo Allah ya yayi ma koma menene ke damunka. To Allah abin nan ya yi ƙarhi na, likitoci ma sun ce ya yi ƙarhin su, to Allah kai dai abin bai yi ƙarhin ka ba, kuma duk duniyan nan kowa ya kasa, Allah kai kaɗai ka isa. Ya Allah ka yaye mun wannan abin da ke damuna. Sai Allah ya ce bawa na na isa, dan haka sai na yaye ma. Ba abin da Allah yake so irin ka nuna mai ya isa. Ba abin da Allah yake so. Shi yasa kalmar nan ta yara da suke cewa Allah ya isa ba abun wasa ba ne, babban yabo ne. Ka ce Allah ya isa, sai Allah ya ce ya isa. Tabbas kuma sai ya gwada ma ya isa. Mun fahimta yan uwa, wannan ba abu ba ne wanda yake mai kyau dan wani matsala ya same ka ka tai wurin bokaye ko yan bori ko malaman tsubba da sauransu. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da ya tafi wurin boka ko dan duba, da ya je sai bokan ya gaya mai magana bai yarda ba, ya ƙaryata bokan. Boka ya ce wannan matsalar taka kaza ne, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai ka ce ƙarya kake, kuma Allah ce ne ma albarka. Sai annabi ya ce to ka san fa za ku gaba da Allah ta kwana 40. Tunda ka ƙaryata boka, za ku gaba da Allah, za ka yi ta ibada kana cikin punition tsawon kwana 40, Allah bai amsa, kuma dole sai ka yi. Yanzu dan Allah ko dai kai ne mai gida cikin gida, matarka ta yi gaba da kai kwana 40, kuma dole sai ka ba ta kuɗin tuwo, yaya za ka ji abin? To balle Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce to kuma in ya gaya ma magana ka yarda, ya ce ka ƙaryata ni, ka ce ni ƙarya nake annabi, ka ƙaryata annabawan da suka zo kamun ni, ka ce ƙur'ani ƙarya ce, Allah ma ƙarya ne, saboda ka tafi wurin boka ya gaya ma magana ka yarda. Kaga sai mutum ya zaɓa. Eh, lokaci yana tahowa, akwai wani malami yana da awar sunna, Allah ya jarrabe shi da irin harkar iska, sai aka ce mishi ai aljannin na gado ne. Akai akai, ka san ita lahiya ba wai ruqiya ba ne ke ba da lahiya ko magani, Allah ne ke ba da lahiya. Duk wani da zai ce ma ai ka zo mu muna da magani, ƙarya ce wallahi. A dai zo muna da magani a gwada, in an dace to, in kuma ba a dace ba shikenan. Aka yi aka yi, sai aka ba shi shawara sai ya tai wurin yan bori, aljannu na gida ne su za su yadda su. To sai aka tahi, kullum in ya je dangin shi na gida suna wahana ciwon nan kaza kaza, in ya koma wurin ƴan uwan shi ahli sunna, wallahi kaka tai wurin boka. Wata rana sai wa'ancan suka yi galaba kan shi saboda ciwo, sai ya tai wurin bokan ɗan borin nan, an ruha mai zanin nan, ana mai girkai, wallahi nan ya mutu. Kuma wallahi wuta zai shiga har abada bai hitawa. Da aikin da ya tayi a banza. Matsalar shirka in ka yi ta, aikin da kai baya rogajewa yake yi. Duk wannan sallolin da kai na shekaru to sun lalace yanzu, ba a so, ka ɓata su, sai ka sake sabi, kuma zunuban da ka aikata baya suna nan. Kai Allah wallahi ya iya hukunci.
A yanzu ba sai an haife shi ne ya kai.
Eh, wannan laihin wanda suka kai shi ne, kuma yana holhoɗawa ya ci mutuncinsu. Don me za su haɗa Allah da wani? Allahn da ya hiddo ni ta ina cikin cikin mamata shine yanzu zai kasa ba Allah ya sai kun tai wurin wasu bokaye. Dan uwa kadiba yadda mutum yake rayuwa cikin ciki. A Allahn da ya baka kariya kana cikin ciki, sai yanzu dan ka hito a ce bai iya kare ka, a ce bai iya baka lahiya. Duk duniyar nan in tarke ce sai ka ji ana to abun fa sai addu'a. Daga kaji an ce sai addu'a, kowa ya kasa kenan, sai Allah. To balle wata ƴar ƙaramar cuta ta ka kai kaɗai ma. Mun fahimta yan uwa, kawai mu ta addu'a insha Allah ta'ala, ko ma menene wallahi zai wucewa, ko menene. Allah ya ce ku roƙe ni za a amsa muku. Ba dan lokacin sallah yayi ba kuma limaman ba su matso ba, da na ba ku wani kissa kaga tasirin addu'a. Malam Wahid Abdulsalam Bali shi ya kawo shi cikin littafin Sarimul Battar fi Tasalli li Sahratul Ashrar.
Yace wata yarinya ce budurwa, san magana ta ɗauke mata, ba ta iya cin ko abinci sai an ɗura mata, duk abin da za a bata sai dai ya zama na ruwa ne ba dai abinci ba. Shi kuma ya ƙware a ɓangaren ruƙiya, ya ƙware a ɓangaren sanin duniya aljannu. Ya ce da ya zo saman kanta tana cikin likita, yake tambayata duk alamomin da ake tambaya na iska. Ya ce duk ya muta tambaya ba ta iya magana sai dai ta girgiza mishi kai, ba ta da alaƙa da iska. Ya ce ya muta tambayoyin alamomin kambun baka, ya ce duka ta ce a'a. Sai ya gane ciwon nan babba ne. Aka yi ruƙiya, aka yi, aka yi, aka yi, shiru. Ya ce ana nan sai lokacin sallar magariba yi. Da ya tayi sallar magariba sai ya tsaya yayi addu'a, yayi addu'a, Allah ya ba wannan yarinyar lahiya, Allah ya bayyana mun wannan abin da ke damun wannan yarinyar. Wallahi yana dawa daga masallaci ya muta magana ta amsa. To me kai addu'a? Wallahi akwai cutar da ko cikin me ake ce ma na'urar da ake kai ne likita, na'urar da ake talla mutum a gano shi, iskanar ko me? To wallahi ba tsaka ji ko na'urar ce take da matsala, ku gaya ma Allah shi ita ma na'urar Allah zai ba ta lahiya ba kai ba. Abinda muka karanta daidai Allah subhanahu wataala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah ka kashe mu muna musulmi, ya Allah duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa ka san shi, ya Allah ka hiya sanin damuwar da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah duk musulmin da ke cikin wani yanayi na rashin jin daɗi ko na rashin lahiya ko na talauci, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka shirye mu, ka shirye al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, Allah ya yi musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani, Allah ya raba su da kunya duniya da lahira. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Ya Allah duk mutumin da ke son kawo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa, Allah ka shirye shi. In kuma bai shirwa, ya Allah mun damƙa shi a hannunka, ya Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah ka ƙaskantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka ƙaskantar da kahurci da kahurai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.